Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga mai Mala Buni.
Sani na game da abin da Adamu Bare ya faɗa na farko akan maganan dawowan SSG. To, SSG nan dai ni ina ga ba shi ya dawo da kansa ba. Abu na farko kenan. Malam Nasiru, idan ka duba, masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. To, shi mai girma gwamna abin da yi ne mai girma gwamna ya aikata kuskure, ko kuma a'a, abin da Allah ya tsara shi ne ya zama kuskure? Na farko kenan. Abu na biyu shine akwai inda ya magana kan cewar sakataren gwamnatin jihar Yobe Baba Malam Wali ya daɗe a kan kujerarsa ta sakataren gwamnati, ya kamata a canza shi. To, ina so in mayar masa da martani akan wannan. Ba shi da tarihi ne idan zai magana akan daɗewar sakataren gwamnati akan kujera. Amma zan ƙara masa ilimi akan abin da yake so ya faɗa. Ba shi da hujja da zai ce Baba Malam Wali ya daɗe akan sakataren gwamnati, ya kamata a canza shi. Da ni da shi da sauran jama'a, ni ina ga mai girma gwamnan jihar Yobe kamar tunaninsa ya fi namu, ya fi mu tunani, sannan kuma ya fi mu sanin menene abin da ya fi kyau a jihar Yobe. To kaga Malam Nasiru, idan ka ɗauki wannan kaɗe ya isa ka samu abin dogaro da shi.
Adamu Ɗahiru, ai su abin da yake faɗa shine shawara yake bayarwa cewa in ana so a samu ci gaba mai ma'ana, a dinga kawo wa wasu sabbi, kada a ɗauko waɗanda suka daɗe suna yin mukami iri ɗaya.
To Malam Nasiru, idan baka ɗauko wanda ya iya aikin ba, ka ɗauko sabon mutum, ka zo ka ɗauki irin wannan ofis na sakataren gwamnatin jiha ka ɗauka ka ba wa mutumin da bai san aikin ba, to Malam Nasiru, wani irin gwamnati za a tafiyar? Tukunna ka tuna sakataren gwamnatin nan fa shine zuciyar gwamnati gaba ɗaya. Shi zuciya ne na gwamnati. Baba Malam Walin nan da kaga ya dawo sakataren gwamnatin nan, ƙwarewarsa ne fa da amanarsa mai girma gwamnan ya duba ya dawo da shi. Sannan tukunna Baba Malam Walin nan da kake kallo mutum ne wanda irinsu gwamnatin tarayya take nema, amma saboda kishin jihar, wanda da shi da mai girma gwamnan gaba ɗaya su jihar ne a gabansu, ba wai kansu ba ne a gabansu, a'a, jihar ne a gabansu da kuma mutanen jihar shi ne a gabansu. Baba Malam Walin nan da kake kallo MNI ne fa, MNI ne fa wanda shi gwamnatin ƙasa take nema, irinsu gwamnatin ƙasa take nema ta tafi da su domin ƙwarewarsu. Wannan labari da nake, wannan magana da nake gaya maka Malam Nasiru, na MNI nan da kake kallo, duk girman jiha fa a ba sai an samu shekaru sannan a samu mutum ƙwaya ɗaya a kowace irin jiha masu irin ƙwarewa irin na Baba Malam Wali. Malam Nasiru, mutum ƙwaya ɗayan nan da ake samu a kowace jiha, bayan an ebi wasu shekaru da za su je su yi wannan kosin a Jos ake kosin, sai an tantance ka kai matsayin famanan sakatare, an duba ƙwarewarka sannan a baka wannan kwas ɗin MNI ɗin. Sannan kuma duk inda gwamnatin tarayya ta ji labarin irin waɗannan mutanen, ƙoƙari take ta jawo su a jikinsa. To ai in dai hulɗa da jama'a ne, ai Baba Malam Wali ya kamata a so. Sai ka tambaye ni dalili.
Eh, mana bayani.
Ina da dalilai akan haka. Dalili na shine, a jihar Yobe za ka iya kawo mutum ƙwaya ɗaya ɗan siyasa wanda ya je shi kallon sakataren gwamnatin jihar Yobe Baba Malam Wali ya rufe ƙofarsa ya ce ba zai gan shi ba a matsayinsa na sakataren gwamnatin jiha, ko babba ko ƙarami? Muna da local government 17 a Yobe. Ina so ka kawo mun mutum ƙwaya ɗaya da ya taɓa zuwa ofisin sakataren gwamnati da abin da ya zo shi dan ya ga sakataren gwamnati ya kawo masa wani abu da zai ci na ci gaban Yobe, ya rufe kansa ya ce ba zai gan shi ba. Malam Nasir, ina ga idan zan saka maka kuɗi naira miliyan 100 ba za ka iya cin wannan kuɗin ba.
Amma ga Adamu Bura Potiskum ya ce akwai matsala, ba kowa yake iya hulɗa da shi.
Eh to wannan ba gaskiya ba ne. Ai abubuwan da Adamu Bura Potiskum ya faɗa ba karatunsa ba ne. Saboda ni na san shi, na san waye shi. Gaba da baya na riga na san shi, na san abin da zai iya, na san abin da ba zai iya ba. Ba karatunsa ba ne. Karatu ne na wayansu gurɓatattun mutane waɗanda ba Yoben ba ne a gabansu. Kaman irinsa kenan. Abin da yasa na ce maka kaman irinsa, gurɓatattun mutane ne suka saka shi ya je aiwatar da wayannan maganganun da ya faɗa akan sakataren gwamnati.
Wa'yansu gurɓatattun mutane ne, abin da yasa na gaya maka su ne suka saka shi, kuma gurɓatattun irinsa wanda mutum ne.
Adamu Ɗahiru, baka da shaidar wannan.
Ina da shi.
Ni dai mun yi hirar mu shi kaɗai muka zanta, kuma ra'ayinsa dama ba ya fara yin hirar da ke ba.
Na'am, amma dai wannan ɗin ba ra'ayinsa bane. Ni na san abin da zai iya, na san abin da ba zai iya ba. Na gaya maka a baya, Malam Nasiru, ka sani na dawo, na ƙara dawowa baya. Mun yi gaba, ka ƙara dawowa da ni baya. Kamar yadda na maimaita maka a baya ɗin, ba karatunsa bane, karatu ne na wayansu gurɓatattun mutane da suka saka shi ɗin. Malam Nasiru, ka ɗauki wannan maganan gaskiya ce.
Ai sai ka kawo hujja.
Hujjoji suna nan da yawa.
Kawo guda biyu kawai.
To ai hujjata ta farko shine Adamu Bara ba shi da ƙwarewar da zai fito ya kira sunan mutum da ya kai matsayin sakataren gwamnati na jiha, ya fito ya ce yana ƙalubalantar abin da gwamnan jiha ya yi na dawo da shi sakataren gwamnati. Wannan hujja na farko kenan, ba shi da wannan ƙwarewar. Hujja na biyu, Malam Nasiru, shine idan ka ɗauki Adamu Bara kansa, ni na san shi fiye da kai, na san shi fiye da kowa, na san shi sosai, na san Adamu Bara, na kare masa sani. Mun fito daga local government ɗaya, mun fito daga ward ɗaya, sannan muna zama da shi guri ɗaya, muna mu'amala nau'insu abubuwa tare da shi. To Malam Nasiru, saboda haka wa'annan hujja guda biyu da ka tambaya, wa'annan kaɗai sun isa hujja.
Bari mu koma baya, wannan sani zai iya yiwa kun fito yayi na yadda ku za ku iya fitowa daga karamar hukuma.
To wannan ya ishe ka hujja?
Eh, wace kwarewa ce ake, me yasa ka ce ba shi da kwarewa kuma tunda ana iya hira da shi yana kuma dan siyasa ne, wace kwarewa ake buƙata ga mutumin da zai yi magana kan gwamnati?
Dan siyasa ne, Malam Nasiru, siyasar ta ina? Tambaya na farko, siyasar ta ina?
Ta jihar Yobe.
Ba ta jihar Yobe ba, sai dai ta wani waje daban. Idan siyasar jihar Yobe ne, ina so ya fito ya kalubalance ni, ya gaya min cewar ya zo shi ya yi zaɓe a jihar Yobe. Yanzu mutumin da, Malam Nasiru, mutumin da zai fita ya bar jiha sai bayan shekara 4, 5, 6 sannan ya leƙa ya koma ya waiwaya jihar, shine zai zo shi ya bada labarin harkokin siyasa da yake tafiya a jiha? Wannan akwai gaskiya a nan?
Akwai tambayar da na yi masa wani lokaci da aka kalubalance shi kan irin wannan, ya ce ina jin ko sati ɗaya ma ko kwanansa 10 kawai ma daga dawowa daga jihar Yobe.
A wannan to dawowa zuwa jihar Yobe wannan daban, zuwa zaɓe da kuma fita ayyukan zaɓe daban. Ai in ka kula akan shi da kai masa tambaya, amsar da ya baka daban, sannan yanzu ni ma kuma da kai mun tambaya, amsar da nake baka daban. So ina mai tabbatar maka shi mutum ne da baya zaɓe a Yobe, bai yi zaɓe a Yobe ba.
In haka ne, Adamu Ɗahiru, faɗa mana wannan misali banda ma musamman ma na san kana son magana kan shi sakataren gwamnati ne, shi Baba Wali da ake magana. Abin da yake cewa ba wai lalle ana so dai misali a samu wasu ma wasu gwada basirarsu, a samu wasu sabbin mutane. Shi ai an ce tun zamanin mai girma tsohon gwamna Ibrahim Gaidam yake kan wannan kujerar. Bayan nan ya sake shi gwamna Mai Mala Buni naɗa shi daga 2019 zuwa 2023, yanzu ma an sake dawo da shi. Ba wasu ƙwararrun mutane ne a Yobe da za a naɗa?
To Malam Nasiru, maganan daɗewa akan sakataren gwamnati ai ba a kansa aka fara ba. Ba a kansa aka fara ba. Ko in koma bayan ɗauko maka tarihin da shi mai maganan bai san me yake faɗa ba.
Ɗauko tarihin mana.
To na farko, Malam Nasiru, a jihar Yobe an zaɓi Bukar Abba a 1992 a SDP. Sun zo ya ɗauki sakataren gwamnati ya ba wa Baba shekaran su 2 akan gwamnati. Aka yi juyin mulki, soja suka karɓi mulki, aka rushe zaɓe. Sannan still idan ka ɗauki wannan shekara 2, Malam Nasiru, ka ajiye shi a gefe, sannan ka dawo 1999 muka dawo demokradiyya. Malam Nasiru, da muka dawo demokradiyya 1999, an zaɓi Bukar Abba APP. APP. Sannan ya ɗauko Albadawi ya yi wata 6. Wannan ina gaya maka Bukar Abba kenan. Na yi rizabin wancan shekara 2 na Baba Gwani, na Baba da ya sakataren gwamnati. Sannan zan dawo kansa. Wannan na gaya maka abin da ya shiga tsakani ne. Aka ɗauko Elbadawi ya yi wata 6 da shi da Bukar Abba. Sannan ya cire Elbadawi ya sake dawo da Baba Baba. Suka ƙarasa shekara 3 da wata 6.
Idan ka ɗauki shekara 2 nan ka ƙara akan wannan, ya zama nawa, Malam Nasiru?
Shekara 8 da wata 6.
Shekara 8 da wata 6, shekara 5 da wata 6, Malam Nasiru.
Oh, 5, uku ne can, na gane.
Yawwa, shekara 5 da wata 6, Malam Nasiru, haka ne? Ina tunanin da lissafi na bai ɓace ba, haka ne? To sannan still a 2003 aka sake zaɓen Bukar Abba a matsayin gwamna. Ya ƙara ɗauko Baba Baba, ya ƙara bashi sakataren gwamnati, suka ƙara shekara 4 da shi. Idan ka ɗauki 5 ɗin nan da wata 6, ka ƙara ɗauko hudun nan ka ɗora akai, shekara nawa ne?
Shekara 9 kenan.
Shekara 9 ba?
Eh, da wata 6 kenan.
Shekara 9 da wata 6.
Eh.
To ashe ba akan Baba Malam Wali aka fara ba.
To amma an samu ai ka ce an kawo Albadawi na wata 6, ai shi nasa na shi Baba Wali ai kai tsaye ne kawai ta tafiya kawai su kawai har yanzu.
Ba kai tsaye ba ne.
To.
Kafin Baba Wali ai akwai Baba Gwani Macina. Akwai Baba Gwani Macina wanda ya yi gwamnati da Mamman Ali. Sannan da ya yi gwamnati da Mamman Ali, an ɗauki acting sakataren gwamnati an bawa Baba Gwani Macina, ya yi shekara guda a kan mulki a matsayin sakataren gwamnati. Sannan sai Allah ya karɓi rayuwar Mamman Ali, Allah ya kawo Ibrahim Gaidam. Da Allah ya kawo Ibrahim Gaidam, sai ya ɗauki Baba Gwani Macina ya ci gaba da tafiya da shi a matsayin sakataren gwamnati, suka yi shekara 6.
Muna ji. Suka sake tafiya tare.
Suka sake tafiya tare, suka yi shekara 6. Still kuma suka zo, ya zo bayan wannan shekara ɗayan nasa ga shekara 6, sannan still kuma akwai shekara 2 kuma da suka ƙara yi tare da Ibrahim Gaidam bayan an yi zaɓe. Idan ka haɗa, shekara nawa ne?
To yanzu mu lissafa mana, in Allah ya sa shi Baba Wali ya yi ƙarisa waɗannan shekaru 4, ga wayancan huɗu da aka yi 8, ga na zamanin mai girma gwamna, tsohon gwamna Ibrahim Gaidam. Ai kaga tun da aka kafa Yobe ma ba wanda ya fi shi daɗewa kan mukamin nan.
Duka shekarun, a shekarun idan aka ƙarasa shekara 4 da Baba Malam Wali, shekarun da Baba Babe yana sakataren gwamnati, haka shekarun da Baba Malam Wali yana sakataren gwamnati.
So an sake maimaitawa kenan.
An sake maimaitawa, kaga ba kansa ne faru ba. Saboda haka me yasa nasa zai zama laifi?
A ai ba wai an ce lalle laifi ba ne, wato in an kawo wasu sabbin fuskoki su ma sai shi ma a koma wani
To Malam Nasiru, me yasa zamanin wayancan ba a kawo sabon fiska ba? Me yasa zamanin wayancan ba a kawo sabon fiska ba? Ai ya kamata zamanin su ma wayancan sai a kawo sabon fiska. Ai a nawa tunanin, irin nawa tunanin fa, Malam Nasiru, ba tunaninka ba, nawa tunanin. Ƙwarewar wayancan shi ya jawo wannan daɗewan da suka yi a gwamnati. Sannan still shi ma wannan ƙwarewarsa da mai girma gwamnan jihar Yobe, gwamna mai adalci, ya duba ya ga irin abubuwa na amana da suka yi da shi, ya sake dawo da shi, ya ce ya zo ya ci gaba da riƙe masa sakataren gwamnati. A Malam Nasiru, idan baka da amana, idan aka cire ka daga ofisinka, Malam Nasiru, amana fa ita za ta dawo da kai. To amana ita ta dawo da Baba Malam Wali, ita ta dawo da shi.
Ya mu'amalarsa da 'yan siyasa? Shin 'yan siyasa suna iya hulɗa da shi? Watakila da yana hulɗa da 'yan siyasa sosai zai wuya irin Adamu Bura ya kawo wannan korafin.
A Malam Nasiru, ai ina ga kayi mantuwa, bari in sake tunatar da kai. Yanzu mu ba muna zanna a jihar Yobe ba? Ai mu 'yan siyasa ne. Me yasa Baba Malam Wali bai yi mana laifi ba mu a matsayin mu na 'yan siyasa da muke zanna a cikin jihar, ba ma fita daga jihar, kullum ko dare ko rana muna jihar? Me yasa bai mana laifi ba, sai mutumin da zai fito shekara 4, shekara 5 baya jihar shine za a yi masa laifi?
Watakila kai irin haƙurin nan ne da kai baka dai faɗa ne kawai.
A ai ba wai ina ma magana a kaina ba ne. A irina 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 irina, ai mun fi irin wa'yancan masu fita din yawa. To me yasa irin wa'yannan maganganun ba su fito a bakin wa'yancan masu yawan ba, sai suka fito a bakin tsiraru? To yanzu maganar da nake gaya maka kenan, ka fara yadda da ita na cewar ba karatunsa ba ne?
A wannan ka mayar masa martani ne kawai.
Eh, to ba karatunsa ba ne. Ina so ka tsaya, ina so ka ɗauki wannan point din ya zama maka hujja kai ma, ba karatunsa ba ne. Domin ina da hujjoji da yawa akai. Ka tambaye ni hujjoji guda biyu, na baka su.
Mu duba rayuwar gwamnatin jihar Yobe da tafiyar shi Baba Malam Wali din. Irin wannan waɗannan mutanen da suke riƙe waɗannan muƙaman, ba mamaki za ka taras akwai wasu ne masu, wato kamar dama kamar irin jihohi irin Yobe da Borno, ana samun 'yan jam'iyya iri ɗaya suke mulki. Ba wani zan iya cewa zai yi wuya a samu wani sauyi, saboda mai akwai ƙarfin wasu mutane da in wannan gwamnati ta gama yanzu zai yi wuya in dai ana raye a 2027 ɗin ma a ce ma ba APC ce za ta ci gaba da mulki a jihar Yobe ba. Don haka ba wani abun mamaki.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Eh, saboda tsarin yanayin jihohin yadda suke, akwai wasu manyan 'yan siyasa da suke nan har yanzu da su ake damawa. Don haka ba mamaki shi Baba Malam Wali ɗin nan na da sa'ar hulɗa da irin waɗannan mutanen ne kawai.
Wannan ko ba gaskiya ba ne. A wannan misalin ma ba shi da mahalli, Malam Nasiru. Dalili shine ai yanzu irina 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 muna nan bila adadin, wanda ai mu ba mu je matsayin wayancan wanda kake mun tambaya a kansu ba. Ba mu je matsayin su, ai mu ba mu irina irina ba mu je matsayin wayancan ba. To kaga idan yana hudda da wayancan, idan muka ce baya hudda da irin wayanda suke matsayi na a yanzu, Malam Nasiru, ai ba mu masa adalci ba. Domin ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin saida wanda na ƙasa da ni ma suna hulɗa da shi a siyasance. Na ƙasa da ni, ba ma irina ba. Malam Nasiru.
Faɗa min shaida ɗaya. Yanzu kai kana iya tashi ka shiga ofishin shi Baba Malam Wali ka ba shi shawari ko ka nemi a yi wani abu a gwamnati na alheri ga jama'a yi?
Nawa aka yi? Za su yi rugu ne? Malam Nasiru, ai sai mu kwana mana wannan hirar ban gama irga maka alherin da aka shuka ba. Ba za su yi rugu ba.
Kawo misali ɗaya tak.
Alhamdulillah. A Malam Nasiru, bari in yi maka misali ƙwaya ɗaya. A nan kusa, ba ma a baya ba, a nan kusa fa. Akwai rally da aka yi na zombi. Malam Nasiru, baban nan shi ya ɗauki taimako mafi tsoka wanda ya ɗauka ya ba wa matasan jihar Yobe, wanda wasu da suka fito daga Azas Local Government, wanda shi ya ɗauki nauyin wa'annan mutanen, wanda transport ɗinsu, abincinsu, menene da sauransu, na zombi, ba na zon ɗinsa ba fa. Malam Nasiru, ka tabbatar da cewar shi ba wa malam wannan fa Yobe ne a gabansa, ba local government ba ne ko zone a gabansa ba, a'a, shi Yobe ne a gabansa. Mutum ne da yake da kishin Yobe, ya sa Yobe a gabansa. Malam Nasiru, ina tabbatar maka wannan misali ƙwaya ɗaya da kace in kawo maka, ga misali ƙwaya ɗaya nan na kawo maka. Ka je ka tambayi kowaye, zai gaya maka irin ƙoƙarin da ya yi a wannan ranar lokacin da mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya zo garin Potiskum, aka yi rally na zone tare da shi. Ka tambayi mutane ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku 'yan siyasa, Malam Nasiru, za su gaya maka wani irin ƙoƙari Baba Malam Wali ya yi a wannan ralin. Domin idan ka duba filin da aka yi taron, za ka ga duk hotuna yawanci da suke filin da suke hannayen mutane. Ai akwai hotuna kala-kala, amma za ka ga hoto mai gwamna da deputy gwamna da sakataren gwamnati shi ya fi kowane hoto yawa. Malam Nasiru, idan babu kyautatawa, yaya za a yi? Dan siyasa ba wani irin mutum ne fa. Sannan ita zuciya kanta da kake kallon ta nan tana buƙatar mai kyautata mata. Idan Baba Malam Wali baya kyautata wa waɗannan mutanen fa, ka tabbatar da cewar hotonsa ba zai bayyana a filin taro a hannun mutane 'yan siyasa ba. Domin mu 'yan siyasa wa'yansu irin mutane.
Adamu Ɗahiru, an ce shi fa Baba Malam Wali na kusa da ƙarshe kenan mutum ne wanda ya kuɗance ainu. Yana da kadarori waɗanda kusan jihar Yobe yana ɗaya daga yadda 'yan masu magana a kansa irin ƙalubalantar sannan.
To Malam Nasiru, ban san wannan ba. Wannan kuma zan shiga hurumin Allah, domin ba ni na bashi ba, kuma ban san yana da shi ba. Wannan ban san wannan ba. Muna magana ne akan siyasa, muna magana ne akan yadda ake tafiyar da gwamnatin jihar Yobe. Wancan kuma mun shiga wani layi ne wanda personal life ne, abin da bai shafe mu ba, da ni da kai da sauran
Amma dai kai dai a shaidance dai mutum ne mai gaskiya da riƙon amana.
Duk abin da ka zo gabansa da shi, idan ba na gaskiya ba ne, baka isa ya wuce ba, ba zai wuce ba. Duk abin da ka zo da shi idan ba gaskiya a cikinsa, ba zai wuce ta gabansa ba. Abin da ka kawo shi da gaskiya kuma ba zai minti 2 a hannunsa ba, zai bar shi ya tafi.
Wannan, Malam Nasiru, ina baka tabbaci, duk wani gogaggen mutum ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko ɗan kwangila kai ko mai zuwa neman alfarma, Malam Nasiru, ina tabbatar maka da cewar duk waɗannan abubuwa da na lissafa maka, idan har ka zo gaban Baba Malam Wali da abu na gaskiya, Malam Nasiru, babu wani abu na gaskiya da aka taba zuwa da shi gaban Baba Malam Wali ya ɗauki minti 5. Amma duk abin da ka zo da shi na ƙarya, wannan kuma kowaye kai ba zai wuce ba. Domin idan ka ƙure shi, yana iya buɗe baki ya gaya maka, ya ce maka kuɗin talaka ya zama kuɗin, ba kuɗi ne na albozaranci ba, kuɗi ne na jiha, kuɗi ne na kowa da kowa.
Bari mu rufe da wannan: tsakaninka da Allah, Adamu Dahiru, tsakaninka da Allah, ka gamsu da shi Adamu Malam Wali ya ci gaba da yin wannan sakataren gwamnati, har ma watakila nan gaba a ƙara cewa ya yi wani mukamin daban?
A Malam Nasiru.
Wannan tambayar tsakani da Allah nake.
Eh, to ai tsakani da Allah ka tambaye ni, kuma tsakani da Allah zan baka amsa. Malam Nasiru, idan na ce maka na gamsu, ai ban baka amsar ma da ya kamata in baka ba. Na yadda ba na gamsu ba. Na yadda saboda sanin jajircewansa da amanarsa. A baya ai na gaya maka mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Idan bai yi wa mai girma gwamna amana ba, zai dawo da shi. Sannan akwai wani magana da ya yi cewar lokacin da aka sauke Baba Malam Wali daga sakataren gwamnati, cewar a jihar Yobe wai wasu sun fito suna murna, suna biki na maganan an sauke shi. Malam Nasiru, ina tabbatar maka wannan magana ba gaskiya bace ko ba a yi ta ba. Sannan idan an yi ta kuma, a jihar Yobe a ina aka yi ta? Muna da local government 17, a wani local government aka yi? Ina so a fito a gaya min local government ƙwaya ɗaya tak lokacin da aka sauke Baba Malam Wali daga sakataren gwamnati.
Wanda suka yi ta tsalle da aka
da suka fito suka yi tsalle suka yi biki, ko kuma a gaya min mutum ƙwaya ɗaya. Malam Nasiru, na baka mai sauƙi, a gaya min mutum ƙwaya ɗaya tal, ƙwaya ɗaya tal, Malam Nasiru, wanda ya fito ya yi murna da cewar an sauke Baba Malam Wali. Malam Nasiru, duk mutumin da ya zama ɗan jihar Yobe ne, haifaffen jihar Yobe, mai kishin jihar Yobe, a yadda yanzu ake tafiyar da gwamnati yadda ya kamata, yadda mai girma gwamnati ke tafiyar da gwamnatinsa yadda ya kamata, yake tafiyar da ita akan tsari, duk mutum mai kishin Yobe, lokacin da aka yi dissolving Baba Malam Wali, ni na hira da mutane da yawa. Lokacin da aka ce an sauke shi daga sakataren gwamnati, wallahi malam, ina hira da mutane da yawa. Malam Nasiru, akwai mutumin da ya ce mun idan har aka bari Baba Malam Wali ya bar sakataren gwamnati a yanzu, to tamkar an mayar da jihar baya ne. To Malam Nasiru, idan har mutum zai samu wa'annan saida, yaya za a ce lokacin da aka sauke shi har an fita an je ana wani biki? Malam Nasiru, magana na cewar an yi biki ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Duk mutumin da yake kishin jihar Yobe, duk mutumin da yake ƙaunar jihar Yobe, duk mutumin da yake ƙaunar mai girma gwamna Mai Mala Buni, Malam Nasiru, billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in yi maka rantsuwa yanzu a cikin hirar da muke yi, wallahi ba zai so a cire Baba Malam Wali daga sakataren gwamnati ba. Domin idan yana jikin gwamnatin, shi ya san abubuwa da yawa wanda Baba Malam Wali wanda yake tarewa wajen taimakawa jihar, domin shi jiha ne a gabansa. Kamar yadda na gaya maka, jihar ne a gabansa, jiha ce a gabansa.
Gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga mai Mala Buni. A a a a a.